Kaɗan daga abubuwan mamaki da suka faru da gwagwarmayar da sojoji suka yi da kuma haɗin gwiwar al'ummar ƙasar ta Nijar. Tuni dai sojoji sun fara wayar da kan al'umma a Nijar a babban birnin Niamey, wanda za a iya cewa shine babban birnin Nijar ɗin. Yanzu haka dai za mu tattauna kan wasu batutuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo da muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullun da kuma halin da siyasa ko kuma a ce yanayin da ƙasar Nijar ta tsinci kanta da kuma irin gwagwarmaya da nasarorin da sojojin juyin mulki suka samu, wanda ana ganin cewa yanzu a yanzu dai Nijar ɗin tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fara fita, ma'ana daga jerin musgunawa da kuma wato talauci da ƙasar Faransa ke ƙaƙaba ma ƙasashen Afirka. Yanzu haka dai za a iya cewa wannan shine dandali ko kuma filin 'yanci da ake kira, musamman ma a birnin Niamey da faɗin ƙasashen na Nijar ke bawa sojoji goyon baya. Bayan dai wannan gwagwarmaya wacce ta kawo ƙasar a yanzu bayan kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, wanda kuma za a iya cewa ƙungiyar ECOWAS da kuma Faransa har yanzu dai suna kan bakarsu na goyon bayan Bazoum, duk da yake dai Bazoum ɗin ya kasa yin rubutu marabus ko kuma rubuta marabus, duk da kiraye-kirayen da al'ummomi ke masa wato na ƙasashen Afirka cewa ya kamata ya rubuta marabus ba don komai ba sai don ceton rayuwar 'yan ƙasa da kuma halin da ake ciki a yanzu. Wannan dai ya tabbatar da cewa ba lalle ne demokuraɗiyya ta sake dawowa a Nijar ba, duba da wato goyon bayan da al'ummar ƙasar ta Nijar ke baiwa sojoji. Yanzu haka dai kamar dai yadda muka bayyana muku shine ƙasar Faransa ta fara gane kuskurenta, musamman ma a yanayin yacce take mulkar ƙasashen Afirka. Wannan shi ya kawo cewa yanzu ba lalle ne demokuraɗiyya ta dawo a Nijar ba, kuma ƙasashe da dama daman suna mulkin su ba tare da yin demokuraɗiyya ba. Wasu ma sun ƙalubalanci mulkin demokuraɗiyyar da cewa tauye haƙƙin 'yan ƙasa ne kurum zallarsa. Yanzu haka dai sojojin sun ci gaba da wayar da kan al'umma da muhimmancin albarkatun ƙasar da ke Nijar ɗin. Bayan dai kafin faruwar wannan juyin mulki a ƙarƙashin gwamnatin Bazoum, sojojin Nijar wato za a iya cewa ba su da wata fawa ko kuma yin wani abu na ƙashin kansu sai abin da ƙasar Faransa ta tsara. Wannan dai shine tsarin mulkin mallakar da wato Faransa ke yi ma ƙasashen Afirka, wanda za a iya cewa ba ku isa ku aiwatar da wani abu ba ba tare da izinin Faransar ba, kuma ba ku isa ku aiwatar da wani abu ba wanda zai amfani ƙasarku ko da kuwa arzikin nan na ƙasarku ne. Mafi akasari dai ƙasashen Faransa wato suna yin amfani da ƙasashen Afirka domin tara dukiya. Wasu lokuta sukan yi amfani da kuɗin ƙasa kuma su ce sun ba ta rance. Wannan na ɗaya daga cikin musgunawa da kuma wato halin ha'ula'i da Faransa ke jefa ƙasashe. Ƙasar Burkina Faso tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fara bijire ma wancan muradi na ƙasar Faransa tun kafin juyin mulkin Nijar, wanda za a iya cewa hakan ya yi matuƙar tasiri, yanda yanzu haka ƙasar ta Burkina Faso ta fara gogawa a jerin manya-manyan ƙasashe, duk da tattalin arzikinta bai kai ba wanda za a iya kwatantawa. Sai dai a yanzu haka Nijar ɗin da ta biyo bayanta suna wani haɗin gwiwa domin ganin sun bunƙasa kansu da kuma kare kansu da kuma al'ummarsu. Sojoji na ci gaba da wayar da kan al'umma dangane da irin arzikin zinare da uranium da ƙasar ta Nijar ke da shi, duk da dai ƙalubale ma'ana na fuskantar takunkumai da aka ƙaƙaba ma Nijar bayan juyin mulki. Za a iya cewa wannan dai ya yi tasiri amma ba sosai ba. Duk da haka yanzu haka Nijar ɗin tana samun abinci daga wasu ƙasashe na Afirka, amma hakan bai sa ba ana neman hanyar warware wannan rikici na Nijar ɗin da kuma wato a ƙasar Faransa ko kuma a ce da ECOWAS. ECOWAS ɗin ma dai ana zargin ta zama karen farauta ne wato na ƙasashen wato yammacin Afirka, ma'ana Turawa ne da dama da yake control ɗin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Sai dai babban abin farin cikin shine yadda al'ummar Nijar ɗin ke fuskanta ko kuma ke ƙalubalantar wato Faransa gadan-gadan ba tare da nuna jin tsoro ba. Hakan ya saka shakku a yadda Faransa ke mulkar ƙasashen Afirka. Wannan dai jan kunne ko kuma a ce a gargaɗi ne ƙasar ta Nijar ke tura ma Faransa da kuma yadda take ƙara wayar da kan ƙasashen Afirka su gane cewa fa Faransa fa ba ƙaunar su take ba. Ku tafka muhawara a kai.